So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV.
Wai ɗan Ilu, in tambaye ka.
Ina jin.
Wai meye ne ya sa ka ce kar matan aure su biya kuɗin haya gidan nan?
Ai yau na tabbatar da cewa ni ya kamata a ce ni nake da gidan nan ba kai. A'a, saboda hankali na ya harbo wani abu. Abin da yasa na ce kan matan aure su biya kuɗin. Abin da yasa na ce kan matan aure su biya kuɗin haya a gidan nan. Saboda in muka ce za su biya kuɗin haya, in aka takura musu, barin gidan za su. Kuma wallahi da matan auren nan sun bar gidan nan mun shiga uku. Allah.
Kwastoma ma ba za su shigo ba.
To da ka san me yasa na ce haka? In yanzu matan auren nan ba za su biya ba, to duk abin da za a yi musu a cikin gidan nan ba za su bari. Amma in aka ce za su biya, ana takura musu, fat sun fita.
Warewa za su yi.
Kuma ka san me yasa ne wannan tunanin?
A'a.
Tunani na yi kwastoma zai iya shigowa a kowane lokaci in matan aure na ciki. Saboda za a yi tunanin dan uwansu ne ko mijinsu.
ko kanansu Ko mijinsu.
To kaga ta hakan mu kuma kwastoman mu za su samu damar
an tewa ciki.
Saboda wasu na jin kunya a gari a gansu suna shiga irin wannan gurin.
Wannan gaskiya ne.
Amma inda mata aure shikenan, in kuma babu su iya da daddare ne fa muke da kwastoma.
Amma ɗan Ilu, dan haka nake son daɗin zama da ka, akwai ka da hangen nesa. Wala tallahi.
Za ka ƙara mu albashi.
An dole ƙara ma albashi a gidan nan. Yanzu gaba ɗaya wancan ɗakunan ma da ba a hannunka suke ba, na baka su duka.
Allah.
Zan kori Awwal Jos, gaba ɗaya zai tashi daga gidan nan.
Dama fa yana ban haushi zuwan gidan nan da yake ba wani biyan kuɗi da yake.
Kuɗi ba za shiga ta gefen shi.
Sai dai ya shiga ya fito. Ya dinga tura masa fina-finan Hausa yana fito.
Yana fita. To yanzu saboda ƙoƙarin nan naka da ilimin nan naka, gaba ɗaya gefen gida da ɗakunan nan zan haɗa ma da naka duka haɗe.
Allah.
Ɗan Ilu, ɗan Ilu, kanka yana ja. Ai ɗan Ilu, tunaninka yayi daidai.
Kai. Kaga. Mu je gidan nan. Ina sha'awar tura wata yau.
A'a. Me za ka tura a gidan?
Zan tura wata fina-finan Hausa.
What? To alhamdulillah.
Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye masu ƙayatarwa. Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wata kan ainihin Farfeso Bawale. Muna so ku ba mu lokaci domin mu tunatar da ku wasu abubuwa da kuke a unguwan nan.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Bismillah, ga lokaci.
Na duk.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yawwa.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Audu ya umarce ni da in tunatar da ku, wanda a matsayin mu ba mu kai wannan ba, amma dai Haƙƙin da ya rataya akan bawa ya kamata ya yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin.
Banza ne a shekaru.
Gaskiya ne.
Musamman ma na addinin Musulunci.
Mun rataya a wuyan kake.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la taqrabu zina innahu kana fahisha.
Allahu akbar.
Amma ni na ji ya ce zina a ciki.
Zina, ina zina? Akwai mai yin zina a nan ne?
Ni ban ga ni dai ba da iska ba ne.
Ni ma haka.
To ba ce da zuru ke muku. Amma duba da irin abubuwan da kuke a unguwan nan.
A ina ka ga mu, me muke yi?
Ka ji irin maganganun da suke mai da mu.
Subhanallah, subhanallah. Yanzu ba ku san abin da kuke a unguwan nan ba.
Me muke yi?
Ku sani ba.
Amma fa
Me muke yi?
Ku tara 'ya'yan mutane a cikin gida kuna an san kuɗaɗe.
Akwai yaranka a ciki.
Akwai ƴaƴanka a ciki.
Kar ka manta da uwa za ka
Kai, fasara mana ayar da ka karanta.
Kace la ta karbu zina, fasara mana.
Fasara.
Mu dawa kake?
To alhamdulillah.
Da wa kake?
Allah ya ce Allah ta'ala ya ce kar ka kusanci zina, kar ma ka kusance ta.
Kai, na sake ka.
Tsakaninmu da ita ya kai tsakanin Kano da Abuja.
Tsakaninmu da ita ya kai Kano da Abuja.
Malam Bawale, to ainihin kai haƙuri. Idan abin ya zafafa mu Haƙƙin da ya rataya a kanmu ne muke ƙoƙarin saukewa.
To yanzu akan wani abu kake magana?
Akan me kake magana dai a taƙaice?
Muna magana akan yadda kuka tara 'yan mata wato ainihin a cikin gida. Bai dace ba.
Ka amma kai mutumin banza ne. Wa ka ci wa. Kai ya ni wallahi da na haɗu da kai na zata mutumin kirki ne kai, mutumin arziki. Ashe kai mutumin banza ne, wannan mutumin banza ne.
Wallahi talla mutumin banza ne.
Wa ka Mutumin banza ne wannan.
Uwa ka. Ka ci uwa ka.
Na zata da ka zo tsaya. Uwa ka.
Auzu billahi. Auzu billahi. Auzu billahi.
Yawwa. Kana ji ba? Ni na zata da ka zo za ka gaya mana cewa kai ma kana so mu kai ka cikin Domin ka more rayuwa.
Ka bar ni. Mun ɗauka. Ayat da ka fara jawowa za ka ce wannan gidan nishaɗi, gidan farfesu, mu kai ka kai ma ka shiga sabuwar rayuwa.
Ba wani kuna tunanin za ku gyara ainihin zuwa wannan gidan?
Ba za ka more rayuwa ba.
To mene da ciki? Wannan kaje tun da kawai za ka yi abin nan. Yanzu kai ba ka. Subhanallah.
Subhanallah, haramun ne. Inna lillahi. Subhanallah, subhanallah, haramun ne. Haramun ne. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Mu za ka haɗu da mu ka ce mana ta ƙaramin zina, mu muke aikata zina. Kai, kai, kai.
Ai masallacin Kudus ma mu muke riƙe da masallacin Kudus.
Kaga zo nan. Ina da magana.
Me jatta maganar ka?
Ka ga barista.
Eh.
In ba mu yi maganin mutumin nan a garin nan ba, wallahi ci mana mutunci.
Wai malanta za su gwada mana.
Yau sauka so nawa ne?
Me ya kamata mu yi musu?
Ni fa na sauka ya fi sau shida. Na karanta fa daga Nasir zuwa Dinna wallahi dinna gama.
What? Ai kai nisa ai.
Allah.
Ni daga Nasi na kai kul huwallahu. What? Kaga na yi ƙoƙari.
Ka gama ka
Sun mana wani wazi. Wai wala ta karaba zina. Ya ci uban shi.
Shi wancan din na so in kama shi. Ka san ya za mu yi?
A.
Barista ka san yana da wata kanwa fara. Ita za mu je mu jawo mu kashe kuɗi mu kawo ta gidan mata.
Mu kawo ta
Sai mu ga zinan ina za ta yi ma aiki.
Oh, yarinyar nan.
Ha? Yarinyar nan.
Kuma za ta kawo kuɗi. Alƙur'an mu je. Ko nawa za mu kashe mu je mu kawo ta.
Kaga mu je daga nan ina gama za mu iya ma samun.
Za mu
Sanan suka fito. Assalamu alaikum.
Kai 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 tsaya. Wai a ina kake sallama? Sallama ne.
A nan gidan ina koran shaɗanu ne, ka san akwai shaɗanu a cikin gidan nan.
Kai yanzu dan ilu, saboda Allah saboda Annabi. Kai za ka buɗe ido ka buɗe ido ka baka jikuya ka ci za ka kori shaidani a gidan nan.
What? Yau to shaɗanu ba sa shigo gidan. Kai da ka da shaɗanu.
To bari ka jinga maka. Ba wani tantirin shaidani da ya wuce kai.
What?
Yes.
Wancan ta.
Ah,
Allah kallafi.
Wallahi wallahi tallahi in ana neman shaidani a gidan nan, in aka same ka tsaya nan. Saboda haka in za ku kori shaidan kai ne za ka kori kanka. Saboda haka yanzu shawarar To.
Amma na dawo ni ba shaɗani ba ne. Ni kawai dan uwanka ne.
Shawarar da zan baka yanzu dai, abin da ya kawo ka, ka yi shi kawai mu koma.
Na so in burge rayuwa na, in burge kaina. Ka san na tara fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa da yawa. Kwana 6 ban yi turi ba ko ina.
What? Ka ce labarin da ka bani ɗazu ka ce Za ka yi turin waƙoƙin Hausa.
Nan. Nan ne mana. Zan zo zan tuttura masa fina-finan.
To shi kenan.
Wai ni ga shegen nan zaune ba ke ba. Wannan finki-finki da idan ita zan yi. Daga nan gurin zani. Dan wannan aljana ce. Ni kawai yadda wannan mutum.
Aljana yan makafin dala.
Ina ga wannan aljana ce muka ɗauko.
A makafin dala.
Me na shi tunani?
Me ne kake haka?
Kai ne gaban ni. Ina neman wanda ba shiga ɗakin da ba yau.
Haka za ka gane?
Ina ga na fa saba zuwa gurin nan.
Ko bayan na wuce kana dawowa baya.
Wannan an shiga amma nan zan shiga. Wannan an shiga amma nan zan shiga.
To shi kenan.
Ka kinga. Ni da ke ki kalli zumunci, ki kalli adalci, ki bani haɗin kai.
Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So.
To ni ba abin da zan ce da ke, kin yi mun komai, san ki ya riga ya ɗaura Ki daban kike na faɗi, juyo kalle ni nai nishaɗi. Ai dole akan ki in ta kauɗi. Ɗau sirri na ki adana, bani na ki zana yau ba. Sama kalli kamata da take alamu sun nuna za mu kasance a waje ɗaya yiwu a mu zauna. Kin zama ni kuma na zama ke, bayan kamanni har magana. Makarantar so da zurfi, wanda bai yi bai nishaɗi ba. Sama saƙon zuciya na ɗauko akan ki zana furto. Albishirin ki bani san goro, kunnen ki zaki kwanto. Jiya na yi mafarki na kama hannun ki mun ɗauki hoto. Mafarki na da rayuwar da muke kamar su bai ta canja ba. Sama kalli rawar da na yi domin ki san ki ne ya jawo. Ko kin yi fushi kyau kike yi, diyar da ba ta yawo. Komai in ni na je na samu.
Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye masu kayatarwa. Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye.
Kar wani ya kuskure ya taɓa yaron.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya mafi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan 'yan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba, bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illa hu, Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai, ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake nan ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana, ka san ko da waye ita.
Rayuwa da lokaci.